Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallonmu daga ko'ina da masu sauraronmu, ina ƙara mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya sake kawo mu wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, a kuma gidan wannan talabishin mai albarka African TV 3, domin gabatar da amsoshi game da tambayoyi na al'umma da suke aikowa daga ƙasashe daban-daban. Kamar kullum, yau ma Allah cikin ikonsa ya sa mun karɓi tambayoyi da dama ta hanyar WhatsApp daga wajen 'yan uwa, wanda insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karantawa ɗaya bayan ɗaya domin ba da wannan amsoshin tambayoyi da muka karɓa. Amma a makon da ya gabata akwai wata 'yar uwa daga Abuja, Malama Fatima, ta yi tambayar da ba mu samu dama mun amsa ba, wacce take tambaya akan cewa, malam, mutum ne ya sadu da iyalansa, a kafin ta kai ga yin wanka sai jinin al'ada ya zo mata, cewa za ta yi wannan wankan ko ba za ta yi wankan janaba ba? Wannan tambaya kusan na amsa irinta a makon da ya gabata akan abin da ya shafi haɗuwar wanka biyu, wanka na janaba da wanka na al'ada, wanda jumhurin malamai, mafi yawancin malamai, sun tafi cewa za ta bari ne har sai ta gama al'ada, sai ta yi wankan al'ada guda ɗaya, ya ɗauke wannan wanka nata na janaba. Allah ya samu dace. Tambaya da ta shigo mana a yau, tambaya ta farko, wannan ya ce, malam, menene ma'anar sayyada, kuma yana da kyau a riƙa kiran mace da shi? Wannan ya aiko ne daga Najeriya. To, kalmar sayyida tana da ma'anoni da dama. Zai iya zama shugaba ko wani jagora ko wani mai girma ko wani mai ɗaukaka ko wata mai daraja ko wata mai girma. To sai dai malamai suka ce ba kowa ake kiran shi da wannan suna na sayyada ba, wanda malamai sun yi ittifaki cewa baya halatta a kira kafiri ko munafiki da cewa sayyidi ko sayyida, kamar yadda za mu ga kafafen watsa labarai na wani ɓangare na duniya sukan kira, ko kuma in ce da yawa daga cikin Yahudawa sukan kira waɗansu sayyidi ko sayyida a matsayin jagorori ko shugabanni, ko da ba musulmi ba ne. To malamai sun nuna haramun ne a kira wani da sayyidi ko sayyida matuƙar munafukai ne ko kuma matuƙar kafirai ne, ba musulmai ba ne. To amma idan musulmi ne, in ya zama kamar wani lakabi ne nashi ba da niyyar wani abu na tsarkakewa ko girmamawa ba, wasu malaman suna ganin babu laifi don an cewa mace sayyida. Sai dai wasu malaman suna ganin wannan lafazin na sayyida ba a same shi a wajen magabata na ƙwarai ba. Hatta matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzan Allah ana kiransu ummul mu'minin, ma'ana a lokacin ba a kiransu da sayyida, sai daga baya ne aka samu wannan lakabi na sayyida. Shi wasu malaman suna ganin baya halatta, amma wasu suna ganin babu laifi in ya zama wani lakabi ne ba wani abu na tsarkakewa ko na girmamawa ba. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta biyu, wanda ya ce, malam, mace za ta iya shiga masallaci tana haila? To magana mafi inganci, baya halatta mace ta shiga masallaci tana al'ada. So da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta shiga masallaci tana al'ada. Malamai suka ce sai dai idan akwai larura. Larura shine ta kama za ta wuce ta cikin masallaci ko kuma za ta shiga cikin masallaci ta ɗauko wani abu. Wannan babu laifi idan ta shiga masallaci ta wuce, ko kuma ta shiga masallaci da niyyar ta ɗauko wani abu ta fito. Amma haka kawai ba tare da wata larura ba mace ta je cikin masallaci ta zauna tana al'ada, malamai suka ce wannan bai halatta ba, wannan baya halatta. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta uku, wanda ce, malam, tambaya ta ita ce, Ta ce, malam, tambaya ta ita ce, ni dai na kasance ina tare da mijina kuma mu biyu ne, sai ya zama ni ina garin Makka, ita kuma tana Madina. Sai ya zama baya min adalci, sai sanda ya ga dama zai zo wajena, kuma ya yadda zai yi, kuma yana da yadda zai yi. Ko tafiya yayi idan ya dawo baya sauka a inda nake, kuma na gaya wa magabatansa amma ya ƙi ya gyara. To malam, idan na nema mu rabu ina da laifi? Allah ya saka da alkhairi, daga Saudiya. To a ka'ida in ya zama cewar ku biyu ne, ɗaya a Makka ɗaya a Madina, kuma ya riga ya raba muku kwana, kuma yana da halin da zai je gurinki amma baya zuwa, kin ga yana tauye miki haƙƙinki na shari'a kenan. Domin wajibi ne akan shi ya raba kwana, wajibi ne akan shi ya ciye da ke, wajibi ne akan shi ya baki gurin zama, wajibi ne akan sa kuma ya miki sutura. Kuma yana daga cikin abubuwan da suke sawa a raba aure, ko alkali yake da dama ya raba aure, shine akwai rashin cika waɗannan haƙoƙi, ko ya yi tafiya bai dawo ba da gangan, ko baya ci da ke, ko yana dukanki, ko makamancin wannan. To tunda haƙƙinki ake tauye miki, kuma kin yi ƙoƙari kin gabatar da abin wajen magabata, amma har yanzu dai abin ya ci tara, ya ƙi ya cika miki wannan haƙƙin naki, wala Allah ke kuma ba za ki iya haƙuri ki daure akan wannan abin da yake miki ba, sannan ba za ki iya saryar da wannan haƙƙin naki ba, wannan babu laifi, za ki iya nema sauƙe miki, ba don wani abu saboda kar ki faɗa cikin cuta da damuwa da makamancin irin waɗannan abubuwa. Amma inda hali yana da kyau ki ci gaba da zama da shi a hankali domin a daidaita. Amma ƙarshe dai in kika nema ku rabu, wannan ba laifi ba ne a shari'ance, tunda kin bi duk matakin da zaki ɗibi ya gyara, ya ƙi ya gyara, babu laifi ki nema ya sauƙe miki, wallahu ta'ala alam. Wannan kuma ya ce, malam, me hukuncin namiji da zai so mace ba dan komai ba sai dan sha'awa? Shin malam, musulunci ya halatta mutum ya so mace dan sha'awa? To wani irin so? Akwai so na sha'awa na aure, akwai kuma so na sha'awa haka kawai na biyan buƙata. Domin ita asalin ya mace dama yana daga cikin abubuwan da suke sawa a aure ta, zai iya zuwa akwai sha'awa a kai. Domin ɗan adam a rayuwa yana daga cikin hikimar da yasa akan yi aure don mutum ya samu ya kare mutuncin kansa, ya biya bukatarsa ga wannan wanda yake so ya aura. Kuma bayan da za a iya biya buƙata ba tare da ta hanyar biyan wannan sha'awar tashi ba. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, li jamaliha wa diniha wa hasabiha wa nasabiha. Wannan suna daga cikin abin da suke sa a auri mace, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari. Kaga kenan idan yana sha'awar ta ne da niyyar ya aure ta, dan idan ya aure ta ya kare mutuncin kansa kuma ya kare mutuncin addininsa wajen biyan buƙata a tattare da ita, wannan babu laifi. Amma in ya zama kawai so yake yana son ta ne da niyyar kawai sha'awar in ya aure ta ya biya wannan sha'awar tashi, shi kenan ya sake ta, ya watsar da ita, ko ya wulaƙanta ta, ko ya ci mutuncinta, ko kuma yana son ta ne son sha'awa kawai akan titi don ya same ta ba ta hanyar aure bai biya bukatarsa da ita, to wannan haramun ne, domin bai gina soyayya saboda Allah ba. Ana so ita soyayya a gina ta don Allah. Ka gina soyayya, ka ganta kana son ta, za ka aure ta da niyyar ka kare mutuncin kanka wajen biyan buƙata ba tare da ka je ka afka inda Allah maɗaukin sarki ya hana ba. Dan yana daga cikin guraren da ake biyan buƙata ita ce mace, kuma sha'awa ce take sawa a biya buƙata. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina hum li furujihim hafizun. Yana daga cikin mutane na kirki na Allah shine muminai, su ne waɗanda suke kiyaye gabansu, ba sa biyan buƙata illa ala azwajihim, sai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da dama su ta mallaka, ma'ana bayinsu kenan. Allah ya ce fa innahum ghairu malumina. Idan suka biya buƙata su ga matansu, wannan ba zama abin zargi ba. Kaga idan har mutum yana sha'awa ya auri mace da niyyar ya biya buƙata ya kare mutuncin kansa, wannan babu laifi. Amma kar ya zama manufar sha'awa ce kadai, ya kamata ya zama akwai waɗansu manufofi don ya kare mutuncin kansa, don ya samu zuriya, don ya taimaka wa addinin Allah, don ya samu 'ya'ya nagari da makamantansu. Wallahu ta'ala alam. Wanda ya ce assalamu alaikum, maman Husna ce ta ce assalamu alaikum, maman Husna ce daga Kaduna. Malam, miji ne baya son haihuwa, mijina baya son haihuwa. Yanzu haka ina da yara biyu da shi, amma duk haihuwar da na yi daga samun cikin sai na ga wulakanci daban-daban, sai na ga wulakanci daban-daban. Kuma in na haihu sai ya ringa nuna min ya fi son yaran, Malam, yana so in sha maganin family planning, ni kuma in har na yaye yaran sai in daina sha. Malam, yanzu na samu ciki amma bai sani ba, dan in ya sani zai ce in zubar da shi. Malam, to shawara nake nema dan Allah, ya hana zubar da ciki. To, na farko yana da kyau mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani har abada 'ya'ya ba sa zama sharri ga mahaifinsu, 'ya'ya suna zama alkhairi ne. Dan malamai suna cewa su 'ya'ya a kowane irin yanayi ga mutum suna zama alkhairi. Mutum idan yana da 'ya'ya yana tare da su, za su zame masa alkhairi ta hanyar da in ya girma ya kwana biyu za su taimaka masa a cikin al'amura na rayuwa. Sannan idan ya mutu ya bar 'ya'yansa, za su zame masa alkhairi ta hanyar da 'ya'ya za su dinga yi masa addu'a ta neman gafara da rahama a wajen Allah. Kuma yana daga cikin aikinsa, ma'ana abin da zai samu lada ta hanyarsa shine 'ya'yan da ya bari na gari. Sannan idan kuma suka mutu suka bashi, su ma su zama alkhairi a gare shi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya rasa 'ya'yansa, wannan za su zame masa shamaki daga wata jahannama. To kaga da a kowane irin yanayi alkhairi ne kenan ga mutum. To shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa tazawwajul wadud al walud, cewa ku auri matan da akwai soyayya tsakaninku da su kuma masu haihuwa. Manzo Allah yake cewa saboda zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Kenan ‘ya'ya ko zuriya alkhairi ne ga mutum. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi zuriya kamata ya gode wa Allah subhanahu ta'ala. Wani yana nan fa inda ana sayan ɗa da kuɗi, wallahi da ya saya. Duk yanda ake sayan ɗa, wani da ya saya. Wani yana nan inda a duniyan nan akwai wata ƙasa da ake zuwa a sayo ɗa, to yana da kuɗin da zai je ya sayo, amma bai samu ba, kuma Allah maɗaukakin sarki bai bashi haihuwa ba. Wata tana nan kullum Allah tana neman Allah ya bata haihuwa, Allah bai bata ba. Wani kullum burinsa Allah bai bashi ba. To kai da Allah maɗaukakin sarki ya baka haihuwa kuma kana da halin da zaka iya ɗaukan nauyin waɗannan yaran, kaga bai kamata mutum ya nuna shi kwata-kwata baya so ba. Shi yasa haramun ne mutum ya ƙayyade iyali, ya ce shi daga 'ya'ya biyu ba zai ƙara haihuwa ba, shi ya daina. Wannan haramun ne, sai dai ya tsara iyali wanda shi ma da larura take sawa ai haka din. To shi yasa ya kamata ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya sani wannan arziki ne Allah maɗaukakin sarki ya bashi. A saboda haka malamai sun yi maganganu da dama wajen zubar da ciki. Na farko dai malamai sun yi ittifaki cewa duk cikin da aka busa masa rai, ma'ana duk cikin da ya kai kwana 120 ko ya haura kwana 120, shine wata 3, to malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya haramun ne a zubar da shi. Amma cikin da malamai suka yi saɓani za a zubar ko ba za a zubar ba, shine cikin da bai kai adadin waɗannan watanni ba, wanda bai kai kwana 120 ba. Shi ma malamai sun yi saɓanin za a zubar da shi ko ba za a zubar ba. Shi ma kuma ana zubar da shi ne idan da larura, ba haka nan ba. Menene larura? Shine zai iya zama halaka ga ita mai juna biyu ɗin, ko zai iya zama tashin hankali gare ta, ko wani abu zai iya, to ya halatta wannan a raba da shi. Na'am. Alama Ummu Sulaiman. Ummu Sulaiman.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ummu Sulaiman. Wa alaikum assalam. Ummu Sulaiman. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma.
Na'am. Ina sauraro.
كيف تمام؟
Alhamdulillah.
الله يسلمك.
Masha Allah.
Malam, ina da tambaya.
To bismillah, alhamdulillah. Wane ne mai tambaya?
Ni ne mai tambaya, Muhammad Suleiman Adam.
To masha Allah, daga Kasla ko?
Eh, da Kasala insha Allah.
To bismillah, Malam Muhammad Suleiman.
Tambaya ta ita ce, iya yiwuwa a masallaci ɗaya malam ɗaya ya yi khutba, wani ya bada sallah? Tambaya ta biyu kuma, mutum ya da wankan janaba ya manta bai yi wankan janaba ba, ya yi wankan juma'a ya tafi sallar juma'a. Kuma ya da ya komo daga sallar juma'a ya tuna da iya da wankan janaba bai yi wankan juma'a ya tafi sallar juma'a.
To na fahimta.
Eh, shine tambayoyin na.
To Allah ya saka alkhairi.
Barakallahu fikum.
Masha Allah. To Malam Muhammad Suleiman, kafin bari dan ƙara wancan tambayar da na ɗauko nake bayani, sai in dawo ga tambayoyinka insha Allah ta'ala. A to shi yasa malamai sun yi maganganu da dama wajen abin da ya shafi nau'in zubar da ciki. Shi yasa a matsayin ki na wadda Allah madaukakin sarki ya baki juna biyu, zaki iya sanar da shi cewa kina da juna biyu, saboda tunanin wani abu zai iya bujurowa kuma ya ce bai san da wannan magana ba. Idan ya sani ya ce a zubar, kin ga ke zaki ga cewa lallai ba wata larura da za ta sa a zubar, saboda haka ke ba za ki iya zubarwa ba. Na san insha Allah ta'ala dole zai ƙyale ki da wannan Juna biyun da Allah maɗaukakin sarki ya baki. Kuma in har ya wuce wata 3 ma, kin ga haramun ne a zubar da shi kenan. Sannan in bai kai ba, babu wata lura da za a ce a zubar da shi. Shi yasa kin ga dole za a bar shi a haka. Allah maɗaukakin sarki ya raya shi, ba a san abin da zai zama a gaba ba. Wallahu ta'ala alam. Malama Musulmi yana tambaya kan cewa mutum ya halatta wani ya huɗu ba wani ya sallah? Ya halatta, babu laifi. Domin ita huɗu ba kamar wani nau'i ne na wa'azi ko tunasarwa ko makamancin wannan. Shi yasa idan wani ya ba da huɗu ba, wani ya zo ya sallah, wannan babu laifi. A saboda haka kenan ba lallai ba ne limamin da zai sallah a ce zai huɗu ba. Na'am, Malam Abdurrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdurrahim.
Karamaka Allah, yin lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya Najeriya?
Allah ya ayyuka su guloli.
Allah lafiya lau, alhamdulillah. To Allah ya kara mana zaman lafiya.
Allah ne malam.
Masha
Ai akwai wata yar fatawa da nake so a dan abin nawa.
To To bismillah, Malam Abdurrahim.
Ga na kai. Kawo mutum ya auri uwar yarinya, uba kuma ya auri ya. Malam, ne matsayin wannan zamantakewar da za a yi tsakani?
Ya auri wa?
Uba ya auri uwa. Ya kuma sai ta auri uba.
Eh, na gane to.
Eh.
Na gane. Amma dai ita ma'ana ba wannan uban ba shi ya haifi yar ba ko?
Eh, ba shi aure ta ba, insha ba shi haife ta ba, insha Allah.
Ok, na ma'ana kana tambayar hukuncin auren ko zaman auren ko wani abu?
Eh, ma hukuncin zamantakewar auren ba. Shi uban za a iya kiran shi, shi dan zai iya kiran wannan matar surukarsa ne, ko kuma ya za a yi abun?
To na fahimta insha Allah.
Na'am.
Allah ya sa alheri.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Barakallahu fikum. Na'am, to a saboda haka ɗori akan tambayar Malam Muhammad Suleiman daga Kasala ta biyu shine mutum ne ya yi wankan yana da janaba sai ya manta, ma'ana bai yi ba, sai ya wankan sallar Juma'a sai ya tafi. In ya dawo cewa zai sake wannan wankan ko ba zai sake ba? To na farko, a shi kansa wankan Juma'a da ya yi ai wanka ne na tsarki. To masha Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. An Kabiru.
Barka da yamma, malam.
Barka da, alhamdulillah. Ya Lafiya lau, ya Jidda?
Ina gajiya? Alhamdulillah. Ya jama'a?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To malam, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara haske.
Amin, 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 amin.
Masha Allah. Malam, tambaya ce da ni.
To bismillah.
Tambaya ta shine malam, kamar mutum da iyalinsa. To kamar lokacin da aka ce iyalin ta samu juna biyu har ta haihu, kaman shan kaman halib ɗinta, ma'ana kamar nononta misali, wannan ya halatta ne malam ko kuma haramun ne?
Ma'ana ya sha nonon matarsa?
Eh, sha nonon matarsa lokacin take shayarwa.
To da wani dalili zai sha?
Wallahi kamar zan iya ce ko ƙauna ko zama irin haka.
Na gane, na gane. To Allah ya samu dace. To saboda haka idan wannan sallar Juma'a da ya je yayi, wannan sallar shi ta yi, babu laifi. Sai dai kawai wankan da ya bai yi shi ba ne a matsayin niyyar wankan janaba. Shi yasa wasu malaman su gani tunda bai yi niyyar wankan janaba ba, in ya dawo zai sake niyya ne wannan wankan janaba din. Wasu kuma suna ganin wannan wankan tunda wankan tsarki ne, ya ɗauke wankan janaban nan, ba sai ya sake wannan wankan ba. Wallahu ta'ala alam. To sai tambayar Malam Abdurrahim wanda ya yi daga Najeriya, yake cewa uba ne ya auri mace, ma'ana misali matar tana da ya, wala Allah ɗan ya riga ya auri yar, ma'ana ɗansa ne ya riga ya auri wata. To ita kuma babar yarinya sai ta fito daga gidan wannan yar da ɗan ya aura. To daga baya sai baban wannan sai ya auri wannan uwar. To shi ɗan a yaya zai ɗauki ita wannan uwar yar? A zai ɗauke ta ne a matsayin sirika mana, sannan kuma a matsayin baba shi ta riga ta auri baban shi, kuma wannan ba za ta sa a ce shi auren shi ya lalace ba, tunda ya riga ya aura ne, kuma sannan wannan baban nashi ba shi ne ya haifi wannan yarinyar ba. Shi yasa babu laifi mutum ya auri yarinya idan babata ta fito daga gidan baban wannan yarinyar, kuma baban shi dan ya aure ta, wannan babu laifi a shari'a. Wannan auren ya riga ya yi, kuma tana nan a matsayin surukarsa kuma a matsayin babu shi tana auren baban shi. Allah ya sa mu dace.
To sai mai tambaya daga Jidda yake cewa ya halatta mutum ya sha nonon matarsa? To waɗannan abubuwa abubuwa ne wani lokacin a zahiri yakan zama kamar ƙauna ko wani abu, amma sau da yawa kuma akwai waɗanda suke shan nonon matansu ɗin, shan nonon matansu da niyyar wani abu na asiri ko sihiri ko makamancin irin wannan. Dan na san wani bawan Allah haka wanda shi yana da irin wannan ɗabi'ar, idan matarsa ta haihu to sai ya dinga so wa yaron madara haka ko nido ko fik ko wani abu, in ya so kuma shi nonon sai a dinga tatse masa yana sha. Saboda haka shi zai shanye wannan nonon, shi kuma jaririn sai dai dinga shan wata madara daban. Amma shi wannan yana yi ne da niyyar wani asiri da aka bashi na tsafinsa na kasuwancin shaka da sauran. To kaga irin wannan ne haramun ne, wannan bai halatta ba. Amma in ya shafi yanayi ne na mu'amala da zamantakewa tsakanin miji da mata, suna wasa a junansu, ya ɗora bakinsa akan nonanta a lokacin kuma ta haihu tana shayarwa, nonon ya ɗan zubo cikin bakinsa ya shanye, wannan babu laifi a musulunci, nau'i ne na jin daɗi da wasa. Amma in ya zama zai sha ne da niyyar irin ko sihiri ko tsafi ko wani abu nashi ya karu, to wannan haramun ne, bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam. To tambaya ta gaba, wanda ya ce, wannan take cewa, malam, mijina baya son na amsa wannan. Malam, ko ya halatta idan mutum zai rama azumi da ake binsa ya yi saje? To ban gane ba. Ma'ana ana nufin kenan idan mutum zai rama azumi dole sai ya bar saje a fuskarsa ko kuma sai ya zana wani abu na saje ko me? To a taƙaice dai shi azumi wajen rama shi babu wani abu da aka ce mutum sai ya yi zai rama wannan azumin. Abin da ya sa ka sha azumin rashin lafiya ne ko wani abu ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, cewa duk wanda ba shi da lafiya to idan ko yana halin tafiya ya sha azumi, to in azumi ya wuce ya samu waɗansu kwanaki ya rama. Shi yasa kawai da zaran azumin ya wuce ne sai ka zaɓi waɗansu kwanaki da zaka iya sai ka rama wannan azumin ba tare da ka ɗora wa kanka wani sharaɗi ko wani aiki ba. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce malam, tambaya ta ita ce, ma'ana riga da tambarin cross a jikinta za ta yi sallah? Daga Salisu daga China. To hakikanin gaskiya asalan ma baya halatta ga musulmi ya sanya wani kaya da yake ɗauke da alama ta cross, wani alama na kiristanci. Saboda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, cewa duk wanda ya kamanceceniya da jama'a wannan yana tare da su. Kaga sanya riga mai ɗauke da alamar cross a matsayinka na musulmi kana nufin me kenan? Kana nufin ka yi koyi da su ne? Ko kana nufin suna burge ka ne? Ko kana nufin kana ƙaunar su ne? Ko kana son su ne? Ko kana tunanin yin irin abin da suke yi ne? Allah yake cewa la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riƙi Yahudawa da kiristoci a matsayin masoyan da za ku iya jibanta musu al'amura, ku ji kuna son su a cikin zukatanku har ku sha'awar wani abu irin nasu. Wannan haramun ne. Shi yasa haramun ne musulmi ya ɗauki rigar take ɗauke da cross ya sa, kuma sannan haramun ne musulmi ya yi sallah da rigar da take akwai cross a jiki. Har akwai malaman da suke ganin ma kai riga mai zanen hotuna ma haramun ne kai sallah da ita, barantana rigar da take ɗauke da nau'i na cross. Wallahu ta'ala alam. So ne ce assalamu alaikum malam, tambayoyi na su ne daga Usman Ibrahim. Mutum ne yana da mata, mata abokinsa suna gaya, ma'ana mutum yana da mata, abokansa suna gaya masa tana yawon banza, ya yi ta haƙuri yana ta addu'a. Ran nan dai sai Allah ya sa ya kama ta da hannu, ya kama ta da hannunsa. To malam, me ya kamata ya ɗauka a kanta? To ya danganta me ya ga tana yi. Ma'ana kawai gani yayi ta fita daga gidansa ba tare da ya sani ba, ko kuma ganin ta yi a wata unguwa ba tare da ta faɗa masa ba, ko ganin ta yi tare da wasu ba tare da ya san su ba. To irin waɗannan abubuwa akwai mataki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna, matan da kuke jin tsoron kangararsu. Malamai suke cewa annushus ma'ana kangara na ya mace shine mace ta dinga fita ba tare da izinin mijinta ba, ko mace ta dinga mu'amala da wasu ba tare da miji ya bata izini ba. To Allah ya ce mataki na farko fa'izuhunna, shine ku yi musu wa'azi. So da haka idan karan farko ne ka kama ta, to kamata ya ka zauna da ita kai mata nasiha, ka ja hankalinta, kai mata wa'azi. Sannan wahajruhunna fil madaji, idan kuma ba su ɗaya ba ne kayi kayi ta ki ta gyara, to kana da dama ka kaurace mata a wajen kwanciya. Sannan Allah ya ce wadribuhun, sannan za ka iya dukanta, amma dukan da ba zai iya zuban mata da jini ko makamanci irin wannan ba.
To idan abin an yi abu ya ƙi daidaituwa, to Allah maɗaukin sarki ba mu labari kenan, in kuma sun so za su rabu, to wannan sai Allah ya wadata kowa da rabansa. Shi yasa da ka ɗauki matakai na nasiha, na wa'azi, wala Allah ya sa ta shiru ta gyara. Kar kai saurin sauwaƙe mata ka ce ka sake ta. A ɗauki mataki dai, mai yiwuwa Allah ya sa ga ta gyara. In ba ta gyara ba kuma kaga abin ya wuce, zaka iya rabuwa da ita sakamakon wannan halin take ciki. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce Awwal man pass ya ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, idan zan ba mutum zakka sai na fahimci idan na bashi kuɗin za su lalace, sai na yanke shawaran in sai mai gero a in sai mai janareto da kuɗin, tunda sana'arsa wanki da guga ne, sannan ana fama da rashin wuta, ya samu ya taimaka wajen sana'arsa, amma fa ban nemi shawararsa ba, ko zakkar ta yi malam? Daga Awwal, kasuwar bacci, Kaduna, Najeriya. To malam Awwal, malamai sun yi maganganu da dama akan abin da ya shafi zakka. Na'am. Malama Aisha.
Assalamu alaikum. Barka da warhaka malam.
Malama Aisha, barka da alhamdulillah. Ya Najeriya?
Lafiya ƙalau malam.
To alhamdulillah.
Malam, tambaya ta ita ce.
To bismillah Malama Aisha.
Shin malam, me hukuncin macen da ta yi wankan tsarki na jinin al'ada ko kuma na kaman jinin biki da kitso a kanta? Domin na ji an ce wai wajibi ne a kwance, to kaman idan ya kasance mace gashi tana da kitso ƙananu hakan nan a kanta, sannan kuma ga wanka ya kama ta na jinin al'ada da za ta yi. To gudun ba ta so sallah ya tsere mata, to ya za a yi? Dole dole ne sai ta kwance wannan kitson komin yawan shi, ko dai za ta yi kamar yadda ta saba yin na janaba?
To na gane Malama Aisha, Allah ya saka alkhairi.
Sannan kuma tambaya ta ta biyu malam ita ce.
To bismillah.
Haramun ne mutum ya amsa gayyatar raɗi da ake yi na haihuwa bayan kwana 7?
Haramun ne mutum ya amsa gayyatar me?
Raɗin suna da ake yi na haihuwa.
Malama Aisha.
Na'am.
Na ce haramun ne mutum ya amsa gayyatar me?
Raɗin suna da ake yi bayan kwana 7 da za a taru a ce an raɗa sunan jariri ko jaririya.
To na gane.
Ga namiji amsawan shi haramun ne?
Na gane malama. To Allah ya saka.
Sannan kuma da sadakar uku malam na mutuwa, shi ma haramun ne gayyata?
Da mata suna zuwa raɗin suna ne?
A'a, ina tambaya akan namiji ne.
To shike, na gane. To Allah ya saka alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
To mun gode malama, Allah ya saka alkhairi insha Allah. To kafin mu ga amsa tambayar Malama Aisha, zan ƙara tambayar Malam Awwal, kasuwar bacci, Kaduna. To, na'am. A to saboda haka abin da malamai suke cewa shine game da abin da ya shafi nau'in ita zakka, asali shine duk wani abu. To masha Allah. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa
Alaikum assalam. Malama Fatima.
Na?
Ya Saudiya?
Malam. Lafiya lau, ina gajiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. To bismillah.
Na'am malam, salamu alaikum. Ina wuni?
Wa alaikum salam. Ina ji malama, bismillah.
To madalla. Malam, tambaya ce akan mace baliga, ya halatta tana yawo ba dan kwali a tsakar gida?
Oh, Mace baliga
Gashin kanta a buɗe. Kuma wai an ce idan aka yi alwala ba dan kwali, alwalar ba ta yi ba?
To na gane malama, Allah ya saka alkhairi. To Malama Fatima daga Saudiya, Allah ya saka alkhairi. To maganar tambayar Malam Awwal cewa ita zakka ana fi komai ana fitar da jinsin sa ne. Idan kuɗi ne ana fitar da jinsin kuɗi, in dabbobi ne a fitar da jinsin dabbobi, in amfanin gona ne a fitar da amfanin gona, kamar da yadda shari'a ta yi bayani. To sai dai wannan shine jamhurin malamai suna ganin idan zakka kuɗi ne to kuɗin nan za a fitar, ba za a ainihin wato fitar da kima na wannan kuɗin ba. To amma mazhabar Hanafiya kusan domin sauƙaƙawa su suna ganin ya halatta a fitar da ƙimar kuɗin idan akwai amfani ga shi wannan wanda za a ba ɗin. Kuma idan muka kula da halin da muke ciki a yanzu ɗin, kusan za a yi amfani da wannan fatawa ta mazhabar Hanafiya cewa wannan bawan Allah in aka ba shi kuɗin zai iya. Na'am. Malam Abdulaziz. Malam Abdulaziz. Malam Abdulaziz.
To bismillah, na'am, insha Allah. Wannan kiran ya yanki. To saboda haka suna ganin ya halatta a fitar da kima a bayar, saboda in dai har wanda zai fitar din zai fitar da abin da yake akan shi na zakka, kuma wanda za a ba wa din zai iya biya masa buƙatar da ake so ta biya saboda wata maslaha. To kaga wanda in aka bashi kuɗin zai kashe, amma idan aka sai masa janareto, janareton nan zai amfanar da shi. To abin da za a kula da shi a nan shine wannan zakkar da za a fitar ita ce gaba ɗaya za a ɗauka a sai janareton. Sannan idan an sai janareton an bashi, zai amfana da wannan janareton. Idan wannan zakkar ce za a fitar a sai janareton da ita, kuma wanda aka ba janareton zai masa amfani, wannan ya halatta, babu laifi. Sai dai idan wanda zai fitar da zakka din zai fitar ne saboda dabara da wayo, ya ce misali zai fitar da 500,000, sai ya je sai janareton 100,000 ya kai a matsayin ya ba da 500,000, wannan bai halatta ba. Amma idan janareton 100,000 ne kuma zakkar 100,000 ce, ya fitar da kuɗin ya je sau janareto ya kawo masa ya bashi shi wannan, kuma ya zama zai amfana da wannan janareton, zai taimaka masa wajen rage masa buƙata da kaifin talauci, wannan ya halatta idan zakka ta tafi a haka, kamar yadda wasu daga cikin malaman mazhabar Hanafiya suka faɗa, wallahu ta'ala a'lam. To sai tambayar Malama Aisha daga Najeriya, take cewa ma'ana mace za ta iya yin wankan tsarki ko al'ada ko jinin beki da kitso a kanta, kuma wajibi ne sai ta kwance? Wannan malamai ne suka yi saɓani a kai. Waɗansu malaman suna ganin idan za a yi wanka na al'ada da kuma wanka na biki, dole ne sai an warware kitso, kamar yadda wani hadisi ya zo wanda ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wancan makon na yi bayani. Wasu malaman suna ganin ba za a warware ba, amma dai magana tafi inganci shine a warware din. Amma in kin riga kin yi ba tare da kin warware ba, wannan wankan ki yayi, babu komai, wallahu ta'ala alam. Sannan tana tambaya akan cewa wai haramun ne mutum ya amsa gayyatar kiran raɗin suna ko sadakar uku? To waɗannan wasu abubuwa ne wanda yake al'ada ce, ma'ana abubuwa ne wanda ba su tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, cewa idan aka yi mutum haihuwa a ranar 7 a ce tara mutane a raba goro, sannan a ce sunan ɗa kaza. Wasu na ganin wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi ba. Lokacin manzon Allah idan an yi haihuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ana fitowa ne, wani ya ce an min haihuwa, sunan ɗana kaza, shikenan. Wani yana ambatan ɗan a ran da aka yi masa haihuwa, wani kuma yana ambatan ɗan a ranar 7 ga wata. Har malamai suke cewa to in ka san zaka yi yanka, ka bari sai ranar 7 ga wata ka ambaci sunan ɗanka. In ba za ka yanka ba, ran da ka haifi ɗanka ma za ka iya ambatan sunansa. Amma ba lalle ba ne wai sai an taru da safe an raba goro da ala, wannan ba lalle ba ne. Maganan sadaka uku ma, ita ma wannan bata tabbata lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an aiwatar da ita ba. Ita addu'a a kowane lokaci za a iya yi wa mamaci addu'a, kuma waliyan mamaci, 'ya'yan mamaci za su iya sa wasu cewa da Allah ku dinga yi wa mahaifinmu ko mahaifiyarmu addu'a. Ba sharaɗi ba ne ranar 3 ga wata ko 7 ko 40 a ce dole sai an taru an ba da waina an yi addu'a. Wannan ba sharaɗi ba ne. Shi yasa wasu malama suke gani wannan bid'a ce, wallahu ta'ala alam. Sai tambayar Malama Fatima daga Saudiya, take cewa ya halatta mace baliga ta dinga yawo a tsakar gida babu dan kwali? To ya danganta. Idan ya zama gidan gidansu ne, kuma bayan gidansu ne babu wani mutum daban daga waje wanda yake shigowa gidan, ma'ana iya su ne daga mahaifinta sai mahaifiyarta, mai yiwuwa sai kannanta ko yayyanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya, wannan dan ta yawo tsakar gida ba dan kwali babu komai, domin shi ma gidan gaba ɗaya ai hijabi ne a gare ta. Amma idan akwai wani wanda yake shigowa gidan, kamar a ce akwai wani ɗan ƙanin babanta ko ɗan ƙanin babarta ko kuma irin yaran matasan unguwa samari wanda sun balaga, kun ga bai halatta kenan ta dinga yawo a gidan ba ɗan kwali ba, saboda kowa zai iya shigowa a kowane lokaci. Abin da ya fi shine ko da yaushe a nan ma ta dinga saka hijabi in za ta fito waje. Amma idan ta tabbata ba wani wanda zai shigo, dan ta yawo tsakar gida ɗan kwali, wannan babu laifi, wallahu ta'ala alam, wannan ba laifi ba ne. Sannan kuma wajibi ne in za ta yi sallah dole ne sai ta sa ɗan kwali kuma ta sa hijabi ta rufe jikinta gaba ɗaya. Cewa kuma za ta iya yin alwala ba ɗan kwali idan a gida ne ba wani wanda zai shigo, dan ta yi alwala ba ɗan kwali wannan ba laifi ba ne. Sai dai in za ta yi sallah dole ne kuma ta sa ɗan kwalinta, ta sa hijabi, ta yi sallah gaba ɗaya. Wannan shine, wallahu ta'ala alam, Allah ya samu dace. To wannan tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam, wannan zaure na African TV, gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. Ga tambaya ta gare ku. Ta ce Malam Abdulkadir Sale Kazaure ya amsa tambaya akan ganin annabi a mafarki. Ya ce in ka ga annabi a bakin mutum to ba annabi ba ne, shaidan ka gani. A wani hadisi ya gani an ce an ga annabi a wani sufa ba annabi ba ne, bayan annabi ya ce man ra'a fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi. Kwarai wannan hadisi ne ingantacce wanda Imamu Muslim ya fitar da shi, amma wala Allah bai fahimci bayani na ba ne. Abinda nake nufi, Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa duk wanda ya ganni a mafarki hakika ya ganni, domin shaidan baya kama da ni. Dukkanin malaman da suka ruwaito hadisin sun yi sharhi da dama, su irin Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, suke cewa wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki kuma ya zama ya san sifofinsa a hakika, ma'ana a zahiri a bayyane ya san sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah yake, ya karanta sifofinsa a hadisai ingantattu, ya san surarsa ta hakika, to kuma sai ya kwanta bacci sai ya ga manzon Allah a irin wannan kamannin da ya san shi na hakika a cikin hadisi ingantattu, suka ce wannan manzon Allah ne, babu shakka a wannan. Amma mutum da ya mafarki ya ce ya ga annabi baƙiƙirin ɗan gajere ya aske gemu, to kin ga duk irin waɗannan ai ba sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Saboda haka sai a ce wannan ba annabi ka gani ba, a'a kayi mafarkin wani mutum. Wala Allah kuma sai shaidan ya riya maka a cikin ranka cewa annabi ne, alhalin ba annabi ba ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba baki ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya aske gemu, manzon Allah ba dan gajere ba ne. Shi yasa ashe duk wanda ya mafarkin annabi a wata sifa ba irin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to lalle wannan ba annabi ba ne ya gani, yayi mafarki dai ya ga wani mutum mai kama da wannan sifa din. Ta iwa kuma shaidan ya riya masa a ransa cewar ai wannan annabi ne, amma ba annabi ba ne. Amma magana shaidan baya kama da annabi wannan gaskiya ne, amma shaidan zai iya riya maka a ranka cewa wannan mutumin da gani annabi ne, a hakikanin gaskiya kuma ba manzon Allah ba ne. Shi yasa malamai magabata suke cewa duk wanda ya ce maka yayi mafarki ya ga annabi, to ka tambaye shi a wane yanayi ya gan shi. Idan ya yi maka bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka tabbata a hadithi ingantacce, to sai ka masa bushara da cewa annabi ne. Amma in ya faɗa maka waɗansu sifofi daban wanda ba irin na manzon Allah ba ne, to kaga a nan sai ka ce wani mutum ne ba manzon Allah ba ne. Wallahu ta'ala alam. Da fatan kin fahimci wannan amsar tambaya, Allah ya samu dace. To sai tambaya ta gaba daga cikin tambayoyin da suke a gabana, wanda yake cewa assalamu alaikum malam, shi idan mutum ya mutu yana da yara sai ya bar wasiya cewa abin da sha ɗakinsa, shin za a iya warware wannan wasiyar ganin yana da magada daga Najeriya? To mu sani cewa shi mutum idan ya mutu akwai abin da ake kira attarika, ma'ana akwai abin da mutum yakan mutu ya bari. Daga cikin abubuwan da mutum yakan mutu ya bari shine akwai wasiya da mutum zai yi, kuma wasiyan nan tana da ka'ida a shari'ance. To sai mutum ya yi wasiya cewa in ya mutu abin ne sha ɗakinsa. To ita wannan wasiyar da mutum ya ana kallanta a matsayin ta dace da shari'a ko bata dace da shari'a ba. Idan ya zama wasiyar da mutum ya yi ta saba wa shari'a, to ba za a zartar da wannan wasiyar ba. In kuma ta dace da shari'a, to za a zartar da wannan wasiyar. To kaga a shari'ance haka kawai ba a binne mutum a ɗakinsa. Na'am. Malama Khadija.
Na'am malam.
Bismillah, ya Najeriya?
Lafiya ƙalau malam.
To masha Allah malama, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Ina sauraron malama Khadija.
Yawa malam, ina da tambaya ne, wato ina da wata 'yar uwa ce.
To malama Khadija.
Na'am, ina wuni malam?
Lafiya alhamdulillah, ina jinki, bismillah mu je da tambaya.
Yawa malam, ina da wata 'yar uwa ce.
To.
Tana da aure. 'Yar uwar tawa ita kuma mijin nata ba shi da shi.
Mijinta ba shi da me?
Ba shi da shi haka nan sai ta dawo gida tana zaune.
Na gane, na gane.
Kuna na tsawon shekara guda. Fiye ma da shekara kafin sai aka samu wani ɗaki suka koma. Kuma zaman ma bai yi dogon zama ba suka ta sake dawowa gida saboda babu. Ta dawo gida ga yara uku. Ɗawainiyan duka a kanmu ne. Ga shi kuma ba mu da wani ƙarfi, mahaifinmu ya rasu. Mamanmu ne ƙarfinmu dukan mu a cikin.
Allah sarki.
To Allah tana gani dan Allah a kashe auren nan ya yi daidai ko kuma yaya? Kuma mijin yanayin yadda yake bai in yayi tafiya bai son ƙaramin sana'a, yana girman kan yayi ƙaramin sana'a kamar ya fi ƙarfi.
Na fahimta.
Shi yana ganin in ya tsaya a cikin mutane ƙananan sana'a za a raina mishi ko yaya ne, ni ban gane mishi ba. To ya ƙi yin sana'a kuma ya bar mu da ɗawainiyar matan da yaran duka.
Kuma yana da damar da zai sana'ar.
Dan Allah A kashe auren nan kana gani mun yi laifi a ciki ko kuma yaya?
To Allah ya saka. Na'am. Malama Hamziya.
Na.
Ya Gana?
Lafiya ƙalau.
Muna da lafiya ko?
Muna nan lafiya.
Ya kuma su ko Accra?
Ya ƙoƙari.
Lafiya alhamdulillah.
Lafiya ƙalau, Allah taimaka.
Amin malama Hamziya.
Allah ƙara yaɗa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Amin malama.
Salamu alaikum malam.
Na malam, me tambayar ki?
To tambaya na malam shine ni ne ina kwanta. In ba ɗan kwali ya fita kaina ina kwanta kuma ina addu'a in kwanta. Amma sai in ji kamar ana jan gashi na, ina jin sosai ba mafarki ba har.
Na fahimta malama. To Allah ya samu dace. Na'am. To malama Khadija, game da tambayar ki cewa ya kamata ku kashe wannan auren ko bai kamata ba. To mataki na farko, ba gaggawa za a yi wajen kashe aure ba, duk da cewa yana daga cikin abin da ya sa ake raba aure shine idan mutum ba zai iya ci da wannan matar ba, ya sarar da wani haƙƙi daga cikin haƙƙin da zai iya sawa a raba wannan auren, musamman tun da Allah ya sa yana da ƙarfi kuma akwai ƙananan sana'o'i, kuma idan ya to masha Allah. Malama Maryam.
Iwa, alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama Maryam, ya Saudiya?
Wallahi Saudiya alhamdulillah.
To masha Allah. To bismillah, muna sauraron ki.
Iwa, tambaya ta shi.
To malama, dan ɗaga muryar ki kaɗan.
To tambaya ta shi ne.
To.
Kamar mutum idan ya yi hajji yana jini. To ya gama jinin, to bayan ya yi wanka haka sai ya tafi ya je ya yi ɗawafin shi da Safa da Marwa, ya yanke gashi, ya yi komai. To bayan nan kuma sai ka da na gama komai, sannan kuma kaga daura ta dawo maka. To shin wannan hajin ta yi ko ba ta yi ba?
Ma'ana lokacin da kika tsarki kin ga alamar tsarki da komai da komai ke.
Ko sai na sake wani ɗawafi Safa da Marwa. Iwa.
To alhamdulillah. To Allah ya saka.
To ga yayata kuma za ta yi magana.
To bismillah, ya sunanta?
Sunanta Maman Ummi.
To bismillah, muna sauraro.
Alo.
Na'am, ina sauraro, bismillah malama. Bismillah. Hello? To ina gani kamar wannan kiran ya ɗan tamu tasgurin. To a tambayar malama Khadija akan maganar wancan wanda yake auren yar uwarsu kuma baya iya riƙe ta, baya ɗaukan nauyinta. Na'am.
Alo.
Na'am. Ala Aliyu. Salamu alaikum. Taif, ina gani kamar shi ma wannan kiran. Ina gani kamar wannan kiran ya yanke. To saboda haka abin da ya fi kamata anan shine malama Khadija, shine ku ai kuna da yayye ko iyaye ko yan uwa, a kira shi a zaunar da shi, a nuna masa cewa to idan har ba zai iya ɗaukan nauyin matan nan ba, to ya kamata ya sauwaƙe mata, dan ku ba za ku raba masa aure ba, amma dai tunda akwai sana'o'i ya kamata ya je ya yi don ya samu iko riƙe matarsa. Idan ya ƙi yadda, a sake kiran shi, a sake zaunar da shi, a ce ga halin da ake ciki. In bai yadda ba, sai a nuna cewa in ba zai iya riƙe ta ba, ba zai iya ci da ita ba, ba zai iya ba ta haƙƙinta ba, to kamata ya sauwaƙe mata. In ya sauwaƙe mata shikenan, sai ta auri wani wanda Allah zai iya sawa ya kula da ita. Amma tunda haƙƙi ne na wajibi ciyarwa, Allah maɗaukakin sarki shi ya ba mu damar ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, dole ne ya ci da ita. Idan baya yi sai a nema yayi, in bai zaba to ya sauwaƙe mata. Wannan shine abin da ya fi alkhairi. In kuma yaƙi, to za ku iya kai shi ga alƙali, shi kuma zai san matakan da zai bi wajen tabbatar da auren ko kuma raba auren. Wallahu ta'ala alam. Sai malama Hamziya daga Ghana, wacce take tambaya cewa wani lokacin in za ta kwanta takan yi addu'o'i, amma sai ta ji ana jan gashin kanta. Malama Hamziya, wannan kusan shaidanu ne. Yana daga cikin abin da zaki yawaita shine duk lokacin da zaki kwanta ki dinga yin arwalla. In dai zaki kwanta ko kina da tsarki ko baki da tsarki, dinga yin arwalla. Sannan ki yi ƙoƙari ki dinga karatun Alkur'ani kafin ki kwanta, musamman Suratul Baqara idan kin iya. In baki iya ba, ki samu kaset na Suratul Baqara ki dinga sawa a ɗakin kina ji kafin ki kwanta. Sannan in kin za ki kwanta kuma ki dinga karanta Falaki da Nasi da Qul Huwallahu uku uku. Sannan ki karanta ƙarshen ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, shine Amanar Rasul. Sannan ki la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100. Da izinin Allah in kina yin wannan, Allah madaukakin sarki zai kare ki daga sharrin shaidanu. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta Maryam daga Saudiya cewa bayan ta gama aikin hajji gaba ɗaya, Sai ta ga jini ya zo mata. Wannan babu laifi, tun da kin riga kin gama, kuma lokacin da kika yi wannan jinin kin ga tsarki, kin yi tsarki, kin yi wanka, kin yi komai, har ma kin je kin fara, har ma kin koma, sannan ta ce ga wani jinin ya zo, wannan jinin ba zai taɓa wannan aikin hajjin naki da kika riga kika kammala shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. To waɗannan suna daga cikin tambayoyin da muka same su a yanzu kenan. Sai tambaya ta ɗazu wadda nake kan amsawa, aka ainihin wato bugo waya, abin da ya shafi nau'in wasiya, cewa mutum ne ya yi wasiya cewa in ya mutu abin da ya sha ɗakinsa. To a ƙa'ida kuma inda ake binne mutane shine a makabarta. Annabawan Allah ne kawai, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa ma'ana babu wani annabi da zai rasu face sai an binne shi a inda ya rasu. Amma banda annabawa, duk wanda ya rasu sunna ne shine a kai shi makabarta, domin an kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa an kai su makabarta, an kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makabarta. Kenan abin da ya fi shine a kai shi makabarta. Saboda haka wannan wasiyar dan ba a zartar da ita ba babu laifi. Saboda me? Saboda ka'ida ba a ɗaki ake binne mutane ba, dole a makabarta, domin gida baya zama makabarta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce kar ku me da gidaddajin ku su zama makabarta. La taj'alu buyutakum qubura, kar ku sanya gidaddajin ku zama makabarta, ma'ana inda ake binne mutane akai, don makabarta inda ake binne mutane ba a yin sallah a ciki. To daga lokacin da aka binne wani naku a ɗaki, to kenan ba za a yi sallah a wannan ɗakin ba, saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya hana ainihin wato yin haka ɗin. To sai tambaya ta gaba wanda ke cewa malam ina da abokina, amma abokin nawa kusan mutum ne baya da gaskiya, yana ha'inta ta, to me ya kamata? To ina gani wannan tambayar za ta iya zama kamar ita ce matashiyar mu idan Allah maɗaukakin sarki ya kai mu ranar Litinin da irin wannan lokaci ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7 insha Allahu ta'ala. Ina gani za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladas, kurakuran mu Ubangiji Allah ya gafarta mana. Ya Allah abu ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu gaba ɗaya. Ya Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Wannan gidan talabishin Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora, Allah ya ƙara tabbatar da su akan yaɗa shirye-shiryensu. Duk abin da zai zama fitina Ubangiji Allah ya kare su. Ƙasar da wannan gidan talabishin take ciki Ubangiji Allah ya kare wannan ƙasa, Allah ya sa albarka a cikinta. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.